Aniya Laya.
Ina ganin dai gaskiya ni ban ma san yadda zan kwatanta maka irin alkhairan da ya saka ma al'ummar Zamfara Central ba.
To amma Kwamarat Naziru Ismail, wannan ai ana magana ne dangane da abin da ya shafi wani mutum ko kuma waɗansu mutane waɗanda suke mutane ne wanda suke watakila a iya cewa sun yi karatu, sun samu dama sun yi karatu. To ina su al'umma karkara waɗanda su ba karatun ba ne, watakila matsalar tsaron nan ci gaban su, sa'annan kuma da ainihin ɗan tallafin nan na noma? Kamar menene tarihin Sanata Kabiru Garba Marafa dangane da waɗannan abubuwan?
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin nan na Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya shiri ne da ke zillan zakulo muku abin da ke wakana fage irin ta siyasa a ciki da wajen tarayyar Najeriya. Har ila yau shiri ne da ke bawa 'yan siyasa dama su shigo su baje hajarsu, su baje kolinsu a fage irin ta siyasa a ciki da wajen ƙasar mu tarayyar Najeriya. Har ila yau shiri ne da kan gayyato muku masana masu nazari akan al'amuran yau da kullum don su shigo su muku fashin baki akan abin da ya shige muku duhu tare da fidda ku haske. Mai sauraro, naku DC Washington Mubi, ni zan ja akalar wannan shiri kai tsaye a babban shafin Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na shafin nan na Fara'a TV. Sai kuma babban shafin matasa 'yan gwagwarmaya da ke kafar sadarwa na Facebook, sai shafin DC Washington Mubi kai tsaye a shafin Facebook. Bayan kuma mun kammala shirin, mukan ɗaura shi a babban shafinmu na YouTube, wato Fara'a TV. Mai sauraro.
Kan zaɓen jagora iye iye.
Sallu alaika Rasulallah, ɗan Amina mafi tsarkin.
Madalla, mai sauraro, jirgin wannan shiri za ta koma can jihar Zamfara ne, ta ƙarƙara hiran da muka somo baku da wani matashi kuma tsohon ɗan takara a can jihar Zamfara, a inda shi madugu uban wannan shiri, wato Ashiri na Goma Ruwan Ɓaure, ya jefa masa wata tambaya a shirinmu da ta gabata. Don haka yanzu bari mu numfasa ko mu tashi daga wannan tambayar don a ci gaba da kuma yaye muku kallabin wannan shiri a yau. Daga bisani kuma sai mu zo makwabtar jihar Zamfara, wato jihar Katsinawan Dikko, kunya gare ku tsoro babu. A nan ma za ku ji wasu matasa da suka yi kundin malan kunduma ƙuri'an al'umma ma ubangidansu a siyasance. Amma duk kamun ku ji wannan, bari mu somo tafiyar daga jihar Zamfara mu karkare.
Yi magana a cewa da suna takon saƙa, yanzu kuma sun dawo in ci tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan muka yi la'akari da shi kanshi addinin mu na Islama da kanshi ya kira cewa as-sulhu khair, wanda mu ba mu san hikima da kuma ƙoƙari ko kuma wani tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a wannan sulhu da aka yi ba.
To amma sulhu alkhairi ne, a kamata ya a ce wasu za su ga cewa kamata ya a ce tunda sun haɗu waje guda sun yi rigima can akan matsalar tsaro, kuma sulhu yanzu matsalar tsaron nan tana nan, kuma suna cikin gwamnatin nan, kuma babu abin da ake ji suna yi dangane da sha'anin tsaron nan. Wasu suna ganin kamar dama dai suna yi ne don kujerunsu, kuma sun samu sun koma sun zama magen lami.
To ina mai tabbatar maka da cewa mu dai ƙara haƙuri, saboda duk lokacin da Allah ya jarabci bayinsa da wata musiba, to kada ka taɓa ta'allakawa ko kuma tunanin cewa wane ko kuma shugaba wane shine ya kawo wannan abu ba. Amma ina mai baka tabbaci cewa waɗanga jajirtattun mutanen guda biyu, idan har Allah ya sake ara musu lokaci suka koma a majalisar dattawa, to al'ummar jihar Zamfara da kuma matsalar tsaron jihar Zamfara, ina mai baka yaƙinin cewa za ta zama tarihi, saboda mutane ne waɗanda sai ka duba ga a wancan lokacin suna da madafun iko, suna da ƙarfi, kuma suna faɗa aji, kuma sun yi voice out.
Wanda kowa ya san shi kan shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya taka rawar gani wurin wannan matsalar tsaro. To ina mai ƙara baka tabbacin cewa bi iznillahi ta'ala wa'annan jajirtaccen mutanen, idan Allah ya sake ara musu lokaci, to matsalar tsaron jihar Zamfara za ta zama tarihi bi iznillahi ta'ala.
Al'ummar Zamfara suna ainihin ganin cewa, ko in ce al'ummar Zamfara ta tsakiya, wanda yake shi muke ainihin magana a kai, suna kuka da irin ainihin shugabancin shi a sanata ko wakilcin shi Sanata Kabiru Garba Marafa, domin wasu suna ganin cewa babu abin da ya musu, idan har ya ma wasu wani abin, to su kam sai dai su ji labari.
To ai ka san ɗan adam tara ne bai cika goma ba. Kanan ai halin ne na ɗan adam. Ko da zaka goya wani, idan Hassan da Hussein ne, zaka goya Hassan baka goya Hussein ba, ko kuma ka goya Hassan, Hussein ka zo ka goya shi, yana iya cewa ko da ka goya shi ba kai bai daɗe wanda ya yi lokacin da ka goya Hussein ba. To duk wanda zai ce maka wai Sanata Kabiru Garba Marafa a lokacin mulkin shi bai amfana mashi komai ba ko bai mashi komai ba, to gaskiya ni ban ma san da irin ido ko kuma da fuskar da zan kalle shi ba, saboda mu mun san mutum ne wanda a lokacin shi ya samar da abubuwan more rayuwa kala daban-daban, wanda ni yanzu bari in fara baka examples. Ni yanzu a yankina na Mada ADC, na san irin alkhairan da ya shuka mana, wanda ba a taɓa wani ɗan siyasa tun daga gwamna ba har kansila wanda ya saka mana da alkhairan da ya saka mana. Wanda idan bari in fara da garin Mada, wanda na san lokacin da ya bada contract, wanda da kan shi ya tura wakilan shi wanda suka bada gudunmuwa ta zunzurutun kuɗi wurin gina masallacin Juma'a na biyu na Mada, wanda ko irin Wonaka, kasancewa Wonaka ita ce founder ta Gusau, wanda da kanshi ya tura wakilai kala daban-daban waɗanda suka kai kuɗi na ganin cewa tun daga Hubbare har cikin garin Wonaka an taimake su da wasu abubuwa. To banda samun wa mutane aikin yi, wanda a yankin Mada ADC babu wani ɗan siyasa guda wanda ya taɓa samun ma matasa aiki kamar irin wanda Sanata Kabiru Garba ya samu masu, wanda ciki akwai ma'aikata iri daban-daban, irin complain Federal Commission something complaint dai na dai mance Yawwa, wanda akwai mutane da dama tun daga matakin jiha.
da jin ƙorafe.
Ina ganin dai gaskiya ni ban ma san yadda zan kwatanta maka irin alkhairan da ya saka ma al'ummar Zamfara Central ba.
To amma a Kwamarat Naziru Ismail, wannan ai ana magana ne dangane da abin da ya shafi wani mutum ko kuma waɗansu mutane waɗanda suke mutane ne wanda suke watakila a iya cewa sun yi karatu, sun samu dama sun yi karatu. To ina su al'umma karkara waɗanda su ba karatun ba ne, watakila matsalar tsaron nan ci gaban su, sa'annan kuma da ainihin ɗan tallafin nan na noma? Kamar menene tarihin Sanata Kabiru Garba Marafa dangane da waɗannan abubuwan?
A matsayinsa na sanata na wancan lokaci, ni na san ya taimaka ma manoma da abubuwa na noma, wanda idan ban mance ba akwai lokacin da ya taimaka ma manoma da wani shiri wanda aka yi na ba da tallafi ga noman rani, wanda bayan haka ma ya taimaka ma ƙungiyoyin manoma wurin ganin ya taimaka masu da kayan aiki irin injinona, takin zamani da kuma sauran abubuwa wanda suka buƙata. Wanda ina mai baka tabbacin cewa duk abin da na faɗa maka, idan kana tantama, to ka shiga birni da ƙauye na Zamfara Central domin ka tabbatar da yakinin abin da na sanar da kai.
A to kaman ka ambato wani ɗan majalisa ne shi ma wanda yake takara a majalisar wakilai ta tarayya, shi wani irin aiki kuma wane ne shi tukun?
Allah sarki, ka tuno man da Honorable Sanusi Garba Rikiji kenan, wanda shine ɗan takarar majalisar dokoki ta shine ɗan takarar majalisa na tarayya, majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, mai neman wakilcin Gusau da Tsafe, wanda shi wannan ai baka da buƙatar ma ka wahalar da kanka.
Eh, kamar idan zan iya tunawa, tsohon sifika ko in ce shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara kenan.
Tabbas, wannan shine wanda tun lokacin da yana da wannan mukami mu mun san akwai kalolin alkhairai wanda ya shuka ma al'ummar Gusau ko kuma in ce al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
Wani nagarta yake da ita wadda tafi wanda yake a kai na wannan kujera yanzu?
To.
To ai wannan ina ganin in na fara baka difference nasu, ina iya kaiwa ƙila daga nan har gobe. Sai dai in ɗan tsakulo maka wani abu daga cikin nagartar shi wanda naka ganin is something uncomparable ma da za ka iya haɗa shi da wanda yake saman mulki yanzu, bi ma'ana na jam'iyyar adawa, wanda kowa ya sani Honorable Kabiru Amadu Mai Falo ya ko Mai Palace ni ko ma dai ya yake dai oho, mutum ne wanda idan ban manta ba 2019 mu matasa a lokacin ina makaranta babu kala irin gatan da ba mu sa aka yi mashi ba, babu abin da ba mashi ba. Ya bi mu ɗaki ɗaki. Idan ban manta ba lokacin ina Student Union Government at Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara, wanda mu muna ɗaya daga cikin agents waɗanda muka yi tsaye, Allah ya yi tsaye, muka taya shi neman yaƙin wannan zaɓe.
Kwamarat, wani zai ce waɗannan maganganu ko zarge-zarge da kake yi kamar don watakila akwai wata buƙata ko da kan nema baka samu ba, shi yasa kake ƙoƙarin kware mishi zani a kasuwa.
Aini ban tunana akwai wata buƙata wadda zan nema ga wannan mutumi, saboda idan dai ban mance ba akwai wasu alƙawulluka wanda ya yi ma mu, musamman mu al'ummar, wanda a lokacin da ya je da mota guda ya yawo, kowa ya sani ya zo ne da niyyar mu da mu ma yanzu abin da muka ɗauka shi ya yaudare mu, saboda duk wanda zai zo maka a siffa ta mutanen kirki ya nuna maka cewa Allah ɗaya ne, ya kuma tabbatar maka da cewa idan har Allah ya bashi dama ya kuma ara mashi lokaci, to ku ne mutanen ƙauye ko mutanen karkara wanda zai fara saka ma da alkhairi. Ina ga wannan ya muna butulci gaskiya.
To a kwamar, a gurguje, duba da ba mu da lokaci, shi Honorable Sanusi Garba Rikiji mai neman wannan kujera, wani irin ƙoƙari ko in ce wani irin manufofi yake da su na wakiltar yin wakilci na gari ga al'ummar Gusau da Tsafe?
To ina ganin yana da aniyoyi ko kuma in ce manufofi na neman wannan kujera masu tarin yawa. Da farko dai mutum ne wanda tun kafin ya ce yanzu yana taimaka ma addinin Musulunci, wanda na san akwai wasu alkhairai da abubuwa waɗanda yake tun daga cikin garin Gusau har zuwa ƙauyen Gusau domin da Tsafe, domin ganin ya taimaki addinin Musulunci. Bayan wannan, a fanni ma na ilimin zamani, wanda ko wata 3 da suka gabata zuwa 4, na san kowace mazaɓa ta Gusau da Tsafe ya ɗauko ɗalibai, ina ga na manta 10 ne ko 20, wanda kowace mazaɓa ya ɗauke su, wanda yanzu haka shine wanda ya yin sponsoring nasu domin ganin sun samu ingantaccen ilimi, wanda ya ba su takalmi, jikkuna, school fees da komi, wanda a gidan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau aka yi kaddamar da wannan shiri. Saɓanin wanda a sama mulki yanzu, ni ban ma ga wani amfani ko kuma wani abu da ya hoɓɓasa ba wanda ya shafi ilimin addini ko kuma na zamani.
To amma kuma mafi yawancin 'yan takara idan suna neman mukamai, kamar yadda kace wancan ɗan takara ko wancan wanda yake akan kujerar ya kamar yaudare ku, kamar baka ganin shi ma wannan yaudara ce ke ƙoƙarin yi dan ɗai a samu dai a kai shi ga madafun iko?
Gaskiya bana tunanin haka nan, saboda kowa ya san Rikiji, asalin mahaifinsu ya san cewa mutumin kirki ne, ya kuma san nagarta da kuma asali wanda suka samu tun daga backbone na family nasu.
Kamar dai mai alkawari ne kenan.
To gaskiya shi wannan mutum ne nagartacce kuma mai alkawali, wanda ina mai baka tabbacin cewa Gusau da Tsafe za ta yi angon da bata taɓa yin shi ba a tarihin dimokuraɗiyya.
To daga ƙarshe, wani kira kake ma al'umma da su mara wa wannan al'umma ko in ce nan mutane baya domin ganin cewa sun sharɓi roman dimokuraɗiyya a zaɓe da ke tafi?
To ina kira ga al'ummar Zamfara Central da kuma al'ummar Gusau da Tsafe da su yi tsaye tsayin daka na ganin sun zaɓi wa'annan nagartattun 'yan takara da kuma sauran 'yan takarkarin da aka gare mu na jam'iyyar APC, domin ko ba komai kafin haka jam'iyyar mu ta APC ta yi tsaye-tsayin daka na ganin cewa ta zaɓo mana nagartattun mutane, wanda ina mai baku tabbacin cewa bi iznillahi ta'ala tun daga shi mai girma tsohon sanata Kabiru Garba Marafa, kuma ɗan takarar ɗan majalisa na wakil na tarayya na yanzu a tuta wannan jam'iyya ta APC, da kuma Honorable Sanusi Garba Rikiji, idan har kuka zaɓe su a kakar zaɓe mai zuwa, to ba za ku taɓa yin dana sanin zaɓen wakilai ba.
Wannan kenan tattaunawa da shi madugu uban wannan shiri, wato Comrade Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, yayi da wani tsohon ɗan takara a can jihar su ta Zamfara, a inda ya shigo ya feffele tare da fiffile komai, ya tsage gaskiya komai ɗacinta Da kuma fayyacewa al'umma duk da dai an yi sulhu a takararsa, bai daina goyon bayan jam'iyyarsa ta APC ba. Mai sauraro, daga can jihar Zamfara bari mu leko makociyarta, wato jihar Katsina, wadda ake mata take da na dukkan ɗakin kara kunya gare ku tsoro babu. A inda jirgin shirin ya dira ƙaramar hukumar Mani, a inda wasu matasa ne suka yi kundumbalan kundumo abinda ake cewa wato ƙuri'un al'umman Mani don su kai wani ɗan majalisa tudun mun tsira don ya lashe zaɓe. A ganin su kuma faɗin su cewa wannan fa idan ya samu ya dafe madafin iko, su ma fa za su ga madafin aiki a ƙasa. Don haka mai sauraro, bari ku ji tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin waɗannan matasa a cikin wannan shiri tamu mai albarka.
Kuna tare da Ibrahim Attahiru Maci Kawat, ɗaya daga cikin mutanen Honorable Shu'aibu Zayyana Buja, wato ɗan takarar majalisar jiha a lokacin government da Mani na Amana.
Attahiru, ga ka a cikin shirin Farar Aniya Laya, shiri ne na kuka cokan na 'yan siyasa. Kuma kai tsaye ka gabatar da kanka, kuma sai ka gabatar da waye gwaninka. Shin a taƙaice ko za ka gaya wa al'umman wannan ƙaramar hukumar wane ne wannan gwanin naka ne?
To, alhamdulillah, idan ka ce wani ne Shu'aibu Zayyana, ka ɗauko wani bango kenan, saboda shi bango majinginin al'umma ne kuma bangon sukari ne. Kasancewar shi duk wanda ya rabe shi ya lasa.
A'a.
Wato Honorable Shu'aibu Zayyana shi ne halattaccen zababben ɗan takara na majalisar jiha. Wani mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Asali ma shi ne yake ajiye tarihi wanda ba a maimaita kalar nashi.
To kamun nan mu je, ka kira abu mai matuƙar muhimmanci, shine a ce mutum a rayuwarsa ya kafa wata tarihi da ba wanda ya rusa ta. Shin ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin irin tarihi da ya kafa a nan ƙaramar hukumar Mani da ke can jihar Katsina?
Wannan gaskiya ne, abubuwan suna da yawa, sai dai mu ɗan taɓa wasu daga ciki saboda lokaci.
Ai tun da mun fara shirinsa, wataƙila shiri na gaba ka ɗaura, amma yanzu zayyano mana kaɗan daga cikinsu.
Idan muka ɗauki abin da ya fi mafi muhimmanci ga al'ummar ɗan adam, wato ilimi. Honorable Shu'aibu Zayyana ya taka muhimmiyar rawa kuma yana ciki, musamman ta fannin taimakon mazauna al'ummar Mani Local Government ta fannin Western and Traditional Education. Akwai programs da dama waɗanda ya kawo waɗanda a lokacin ba ma san su ba. Duk da mun kasance muna ƙarƙashin mulki na demokradiyya, shi wanda ya kasance akan kujerai baya haɓasa irin wadda shi wannan jarumin ɗan siyasa ya zo wanda yake ƙoƙarin ya rufe kujera ta shi a zaɓen 23 da ikon Allah. Honorable Shu'aibu Zayyana yana tallafa ma marasa lafiya, majiyata da nakasassu.
Na'am.
Amma da hannu dai.
Ci gaba, muna tare.
Sannan yawwa, sannan idan muka koma fannin ayyuka. Hakika bana Allah ya jarabe mu da irin hamadar ruwa. Honorable Shu'aibu Zayyana ya cire zunzurutun dukiya ta shi a cikin aljihu na shi tun kafin ya yi da wannan kujera. Wato yana contesting kenan, yake faɗi tashi don ganin al'umma wannan yankin sun samu magudajen ruwa masu kyawu wanda ba zai riƙa ruguje musu gidaje ba. Don Allah bai sa a nan ba, a duk lokacin da wata larura ko wani abu na jari ya kama wani, duk wani haifaffen wannan lokacin government din, wato Honorable Shu'aibu Zayyana yana bakin ƙoƙarin shi don ganin ya kai wannan al'umma a mataki na gaba.
To na'am, wannan duk aikace aikace, na ce duk aikace aikace da yanzu.
Ƙarfe ne maci karafa, wato shi ka tafiya ne sarkin aiki, ya yi nashi ya yi na rago.
Madalla, tun da ya nashi kuma ya na rago, kuma har ila yau ya na mai ƙaramin ƙarfi, shin wannan duk aikace aikace da yi, akwai wata mukami na siyasa da yake riƙe da shi ne, ko dai a'a zunzurutun dukiyarsa ce ya ciro ta yake tallafawa al'umma da shi?
Wato wannan shi halin shi ne, saboda ka san an ce mai hali baya barin halin shi.
Haka.
A wannan lokacin shi duk da ya kasance zababben dan majalisar jiha, kuma shi ne vice chairman na karamar hukumar local government din Mani.
Amma idan muka duba tarihi, akwai irin struggling da faɗi tashi da ya yi ma al'ummar ƙaramar hukumar Mani tun kafin al'ummar yankin su san wane ne shi a lokacin da yake teaching a school, secondary school kenan. Don Allah, ɗalibai da dama, mafi yawanci ɗalibai 99% na makarantun da ya koyar, lambobin yabo ne kawai suke ba shi, irin yadda yake tausaya musu, kama daga irin yadda zai taimaki marasa ƙarfi da littattafai ko kuma irin kuɗaɗen tara, wato a lokacin da yana koyarwa kenan. Amma a lokacin da ya zamto vice chairman, to shi kwarewar shi da jajircewar shi da irin cancanta shi ce ta sanya aka duba aka ga shi ne ya kamata ya zo ya wakilce mu a wannan jiha, saboda tun kafin ya zamto haka yana bakin ƙoƙarin shi ya amfani da aljihun shi. Da shi ne muke ganin kasan idan ka aika shi a wannan wuraren, to zai kasance mafi amfani fiye da waɗanda muka aika lokacin baya.
Na'am, bayan wannan duka ka dai faɗi kuma ka zayyano wane ne wannan gwanin naka. Shin a shirye-shirye da kuke yi na tallata shi ga al'umma domin su zaɓe shi a mazaunin wadda zai jagorance su a majalisar dokokin jihar Katsina, shin wai idan kuka tashi wannan gangamin kama ta ina za ku fara ne har ku samu karɓuwa a gurin al'umma? Ganin cewa wai ƙwace goruba a hannun kuturu wahala ne gare shi, tunda kun ga kuna kasa wani ne a kai kuna son ku karɓe daga gure shi. To wai shin wace hanyoyi za ku bi ne?
Wannan masha Allah, saboda ai shi tallar shi tamkar tallar zuma ce. Wato shi a wannan lokacin al'ummar local government ɗin Mani ai sun riga sun saya. Su ne suke nema a su tun kafin a ce mun zo mun fara tallata shi a lokacin baya kenan. Wato muna fara tallata wannan ɗan takara namu irin abubuwan alkhairan da ya yi, saboda tallata shi abin sai ya zamto mu abin farin ciki saboda irin abubuwan alkhairin da ya gina a wannan yankuna, kama daga ƙauyuka namu, karkara, hatta birnin ita local government ɗin Mani.
Madalla, bari mu tafi wata yanki ko gunduma ta Magami. Wannan yanki a baya can lokaci da muke ɗaukan wata shiri na Daga Karkaranmu, suna fama da matsala irin ta ruwan sha da kuma ƙarancin hanyar sadarwa, wanda hanyar sadarwa yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke aike saƙo na karta kwana kuma ke sada zumunci, musamman a wannan lokaci tunda irin zumunci na kakanni ta yanke. Shin wani kun ga cewa ya yi duk mai yiwuwa idan Allah ya ba shi nasara ya je ya magance wa al'umma, kar a ce an tura mota ne da kyakkyawan niyya sai wannan motar a sai ta ci inji kuma sai ta bule su da hayaki?
To ai shi wannan manufofi namu a bayyane suke, saboda al'umma ma sun riga sun gani. Sun gani a ƙasa tun kafin mu fara wannan mulki. Asali ma shi ba shi ne ya fito da kanshi ba, al'umma ne suka gayyace shi, suka ba shi goron gayyata akan ya fito don Allah don Annabi ya wakilci al'umman yankin nan. Sannan idan ka ɗauki ita wannan gunduma ta Magami Ward, ai su sun riga sun gani a ƙasa irin faɗi tashin da ya da gudunmawar da ya ba da, musamman ita a fannin hanyoyin sadarwa. Bari in baka wani ɗan ƙaramin misali, lokacin da damana da ta gabata. Ka san lokacin damana ana samun ɗan tsaiko irin na wannan hanyoyin sadarwa.
Tabbas.
Musamman irin ambaliyar ruwa ko makamantansu. Wato Honorable Shu'aibu Zayyana tun a wannan lokacin da kan shi ya je ya cire zunzurutun kuɗin shi, ya je nemo engineers waɗanda suka ƙware ta wannan fannin hanyoyin, akan yana ba da dukiyar shi ta wani hanya ne za a bi waɗannan magudanan ruwan da hanyoyin da talakawa suke bi suna ɗauko amfanin gonarsu domin a gyara, saboda ya kasance an samu hanyoyin sufuri mafi sauƙi. Kaga ita Magami Ward a wannan lokacin su tsagare suke, saboda abin da suke ta faɗa ko gobe ma a kawo akwatin zaɓe a gwada. Honorable Shu'aibu Zayyana shi ne dai halartaccen ɗan takara kuma shi ne wanda zai da wannan kujera da ikon Allah.
To kamun nan mu sake ka ko mu tafi tambaya ta ƙarshe. Yanzun shin za ka iya zayyana wa al'umman Mani wato ƙudurorinsa kamar guda biyar a gurguje? In ya so shiri na gaba kowace ƙudurinsa sai mu mata filla-filla guda ɗaya-ɗaya don ƙara fahimtar da al'umma ko wayar da kan al'umma. Shin ko za ka iya gaya mana biyar daga cikin ƙudurorin da idan Allah ya sa ya je kan karagar mulki zai aiwatar da shi a wannan ƙaramar hukuma?
Wannan gaskiya ne. So na farko dai, ƙudurin shi na farko shine fannin kula da lafiya.
Na'am, ɗaya.
Na biyu kuma fannin ilimi.
Na'am.
Na uku kuma masu ƙananan sana'o'i za ya kula da fannin ba su jari.
A taƙaice zai bunƙasa ƙananan sana'o'i don ta bunƙasa tattalin arziki ta yi ƙarfi.
Yawwa.
Na'am.
Na huɗu kuma kamar matasanmu waɗanda ba su da abin yi, yana faɗi tashi tun kafin ya hau kan kujerar ta fannin sama musu abubuwan yi.
Don matasa su samu abin dogaro da kai.
Don matasa su samu abin yi. Na biyar kuma shine fannin agriculture.
To.
Wadata al'ummar yankin local government ɗin Mani da taki na zamani. Insha Allah.
To, shiri na gaba idan mai duka ya kai mu za mu yi filla-filla ɗai-ɗai da waɗannan ƙudurorin nasu a cikin wannan shiri. Daga ƙarshe, wace kira kake da shi?
To ni kiran da gare ni ga al'ummar mu ta local government ɗin Mani shine mu fito kwanmu da kwarkwatan mu a zaɓen gama gari mai zuwa na 23. Mu mara ma wannan halattun da wato Honorable Shu'aibu Zayyana Bujawa baya. Yi mai mu cika akwatan shi sama da ƙasa da ƙuri'un jam'iyyar APC ɗin da nashi don ganin ya samu nasara da mafi rinjaye tun da ƙarfe 8 na safe. Saboda Bujawa alheri ne gare mu al'ummar Mani. Shi ne kirana.
Madalla, muna godiya. Wannan kenan tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin matashi masu kundumbalan kunduma ƙuri'an al'umman ƙaramar hukumar Mani da ke can jihar Katsina, kuka ji shi da manufofi da ƙudurorin gwani na gwanayensu a wannan ƙaramar hukuma ta Mani. Mai sauraro, ganin lokaci da aka ɗeba mana yanzu kan taka jiki, a madadin shi madugu uban tafiya wato Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure. Sai kuma taskar mu na saƙonni a gurguje kamun na ƙarƙare. Sako na farko sako ne da ta fito daga can jihar Kaduna daga gurin Lawan Zazzau. Ya ce jirgin wannan shiri wai yaushe za ta duro ne nan yankinmu na Zaria da ke jihar Kaduna garin gwamna? To dai jirgin shirin na nan tafi. Sai ita kuma Hajiya Maryam da ke can ƙaramar hukumar Makoɗa da ke can jihar Kano. Ta ce a gaskiya ina bibiyan wannan shiri sau da kafa, sai dai tun da aka tattauna da wani ɗan siyasa sau ɗaya a nan yankinmu ba a ƙara tattaunawa da shi ba. Shin abin naku zaɓe ne ko ya abin take? To Hajiya Maryam, ba zaɓe ba ne, ai ita in layi na ja to na baya ma zai samu. Mai sauraro, ganin lokaci da aka ɗeba mana ya kawo jiki har ma mun kece ko kuma mun wuce wannan lokaci. A madadin shi madugu uban shirin Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, sai shi kuma editan namu mai tattacewa tsetsefe zo kunnuwan ku tsaf, wato Nura Mai Apple Gusau, naku DC Washington Mobi ke cewa ku ci gaba da bibiyar wannan shiri idan mai duka ya kai.